Sani ta yi min tarako.
Masha Allah, masu kallonmu masu daraja, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Ba tare da tsaitsayawa ba, zan maida mu ga malam domin ya kawo mana ci gaban wannan bayani. Akan makalla, bismillah ku.
To Malam Mustapha, da ya zama yanzu an hana faɗin falalolin Imam Ali alaihi salam, sai ya zama cewa yanzu bari a zo a ba su aiki.
Almajirin
Sai aka ce yanzu abinda ake buƙata, duk wani da aka san yana daga cikin masoya Usman, masu riko da wilayar shi, masu nakalta falalolin shi da karamomin shi, yanzu a kusanto da su, a girmama su. Sannan duk wani mutum da yake nakalto hadisi, a rubuta sunan shi, a rubuto mishi duk wani mutum da ya zama ya nakalta hadisi daga cikin waɗannan mutanen, da sunan shi, da sunan baban shi, da kuma sunan ƙabilar shi.
Na'am, idan ya zamanto ya kawo waɗansu falaloli na Usman.
A Khalifa Usman, sawa'un alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi
ko kuma bai faɗi ba.
Muhimmi a kawo falaloli na Khalifa Usman.
Abin da ne na fahimta a cikin maganan kumalan kenan, kamar dai yanzu ya buɗe wata ƙofa ne na nisantar da iyalan gidan annabta daga kowane matsayi da Allah ya basu, kuma yana ƙoƙarin ɗaga gidansu na Banu Umayya.
Wallahi Maulana, za mu tabbatar a hankali a hankali. Yanzu bari mu bar Ibn Abil Hadid ya gama share muna fage kamar yadda na faɗi, ya yi muna jagora zuwa mu shiga shirinmu. Wannan muƙaddimar shiga ce, Malam Mustapha.
To Insha Allah.
Saboda haka sai ya zama cewa yanzu yana da buƙatar a rubuto mai sunan duk wani mutum da ya rubuta, ya nakalto hadisi akan Khalifa Usman, da sunan shi, da sunan dangin shi, da kuma abin da ya rubuta. Fa fa'alu zalika, mutane sai suka samu aikin yi, har aka yawaita a gurin bayanin falalolin Khalifa Usman da darajojin shi. Me yasa mutane suka yawaita? Saboda kyautar da Muawiya yake ba su. Ba ni na faɗi ba, Mada'ini ya faɗi, ni kuma na nakalto abin da Ibn Abil Hadid ya faɗi. Yawa, yake cewa saboda kyautukan da Muawiya yake tura musu, sai ya zama wannan ya yawaita. Maulana, ga hanyar samun kuɗi ba tare da an sha wani wahala ba.
Kuma ga raunin imani.
Wallah wallah Maulana, sai ya zama cewa ko ina, kowane gari aka ɗauka aikin yi, samu aikin yi, Maulana. Falabathu bi dhalika hina, yace haka aka samu wani lokaci ana tafiya akan haka. Wannan mataki na biyu. Mataki na uku za a haska mana ibara. Yace summa kataba ila ummalihi أن الحديث في عثمان قد كثر وفشى في كل مصر وفي كل وجه وناحية، فإذا جاءكم كتابي هذا فدعوا الناس إلى الرواية في فضائل الصحابة والخلفاء الأولين، ولا تتركوا خبرا يرويه أحد من المسلمين في أبي تراب إلا وتأتوني بمناقض له في الصحابة، فإن هذا أحب إلي وأقر العين وأدحض لحجة أبي تراب وشيعته وأشد إليهم من مناقب عثمان وفضله. فقرأت كتبه على الناس، فرويت أخبار كثيرة في مناقب الصحابة مفتعلة لا حقيقة لها. وجد الناس في رواية ما يجري هذا المجرى حتى أشادوا بذكر ذلك على المنابر. وألقي إلى معلم الكتاتيب. فعلموا صبيانهم وغلمانهم من ذلك الكثير الواسع حتى رووه وتعلموه كما يتعلمون القرآن، وحتى علموه بناتهم ونساءهم وخدمهم وحشمهم، فلبثوا بذلك ما شاء الله. Almada'ini, kamar yadda Ibn Abil Hadid ya faɗi, yake cewa bayan wannan aiki na biyu sai ya rubuta musu wasiƙa, yake cewa yanzu hadisai akan falalar Khalifa Usman sun yawaita kuma sun watsu a kowane gari. Saboda haka a lokacin da wannan littafin nawa ya riske ku, ya zo muku, to ku kira mutane zuwa ga ruwaitar falalolin sahabbai da khulafa'o'in da suka gabata, khalifa na farko da Khalifa na biyu.
da kuma na biyu.
Ya ce sannan aikin da nake so ku yi yanzu, ba wai ina so kawai ku kawo falalolin khalifa na farko da khalifa na biyu da sauran sahabbai ba, sawa'un alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi ko bai faɗi ba.
Kuma bai
La, la. Yanzu ina son duk wata falala da manzon Allah ya faɗi kan Ali da iyalan gidan shi, ku saman ma wani sahabi irinta.
Tofa.
Me yasa za su yi haka? Yake cewa wannan shine abin da na fi so, kuma shine abin da yake sanya da idanuna. Kuma wannan shine abin da zai zama ya kawar da hujjar Imam Ali da shi'ar shi.
Na'am. Na'am.
Lokacin da shi Imam Ali ya ce manzon Allah ya ce man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu Allahumma wali man, sai a ce ma ai ba Imam Ali ne kawai manzon Allah ya ce man kuntu maulahu, wane ma ansaru ma an ce musu man kuntu maulahu fa.
An gaya ma wani. Na'am.
Lokacin da ka zo ka ce manzon Allah ya ce ana madinatul ilmi wa aliyin babu, sai a ce ma wane shine rufin ta maulana.
Na'am.
In ka zo aka ce a lokacin mubahala manzon Allah ya zo da Sayyida Fatima da Hassan da Husaini, a ce a wata ruwaya ya zo da wani, ya zo da wani maulana.
To fa.
In ka zo ka ce manzon Allah ya ce matsayin Imam Ali a guri na matsayin Haruna da Musa ne, ya ce manzon Allah ya ce wani ma yana da irin ta.
To.
Wannan wanda yake nuna ajanda ce. Kuma abin da yake ƙara tabbatar ma da haka, ka ɗauki Ibn Taymiyyah a matsayin misali.
Na'am.
Duk wata falala Ali, matuƙar Ibn Taymiyyah zai yi ya samu wani sahabi mai irin ta, sai ya samu.
Sai ya samu, na'am.
Waye buɗe mishi wannan hanya?
Ko da da hadisin boge ne ko?
Allah Allah maulana, ko da raunanan hadisi ne.
Na'am.
Waye buɗe mishi wannan hanya?
Banu Umayya.
Yake cewa saboda haka wannan abin shi zai zama cewa ya rufe ma Imam Ali baki da shi'ar shi. Suna faɗin Ali na da falala, sai a ce ai ba shi kaɗai ne ba, wani ma yana da irin ta maulana.
Wani ma yana da irinta, na'am.
Ya ce wannan kuma zai fi musu zafi akan falalolin Khalifa Usman.
Na'am.
Ya ce a lokacin da aka karanta ma mutane wannan ruwaya ɗin, aka ruwaici hadisai masu tarin yawa na ƙarya, haka ya faɗi, la haƙiƙata laha, ba su da samuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai faɗi ba.
Na'am.
Aka ƙirƙire su akan falalolin sahabbai. Ya ce wa jaddan nasu, mutane suka ba da himma gurin ruwaita ire-iren waɗannan hadisan, hal al'amari ya kai ga ana zuwa a masallatan juma'a da guraren sallar idi ana karanta waɗannan hadisan na ƙarya, saboda mutane sun ɗauka da gaske alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi.
To fa. Alaihi wa alihi wasallam shi ya faɗi haka nan, na'am.
Matsala ba nan ta tsaya ba. Yake cewa waɗannan hadisan na ƙarya har suka kai makarantar allo, ko mu ce makarantar islamiyya. Ya zama ana koya ma maulana ɗaliban islamiyya.
Na'am. To fa.
Ɗaliban islamiyya ɗin suka kobo da haka sai suka koya ma yaransu waɗannan hadisan na ƙarya masu tarin yawa, har ya kai su yaran da ake koya ma har sun girma su ma menene ya zama, sai ya zama yaran na farko kafin su koya ma wasu su sun koyi waɗannan hadisan ƙarya kamar yadda suke karanta Alƙur'ani mai girma.
Na'am.
Yanzu ka kalli ya muke karatun Alƙur'ani a gida. Za ka fara ba wasali, a zo a fara da wasali, bayan an fara da wasali a zo a fara zube.
Sosai. Na'am. Misali, na'am.
Haka ya ce suka koyi alƙur'ani waɗannan hadisan na ƙarya kamar yadda suke koyan Alƙur'ani mai girma. Ba su tsaya nan ba, bayan sun iya su ma yaran sai suka koya ma menene ‘ya'yansu da matansu maulana da khadimansu da bayansu. Falabathu bi zalika masha Allah, haka aka zauna har zuwa wani lokaci.
Na'am.
Za a haska mana ibarar shi. Ya ce fa zahara hadithun kathirun mawdu'an wa buhtanun muntashirun wa mada ala dhalika al-fuqaha wal qudatu wal wulad wa kana a'zama an-nas fi dhalika baliyatan al-qurra'u al-murawun المستضعفون الذين يظهرون الخشوع والنسك فيفتعلون الأحاديث ليحظوا بذلك عند ولاتهم ويقربوا مجالسهم ويصيبوا به الأموال والضياع والمزازل، حتى انتقلت تلك الأخبار والأحاديث إلى أيدي الديانين الذين لا يستحلون الكذب والبهتان، فقبلوها ورووها وهم يظنون أنها حق، ولو علموا أنها باطلة لما رووها ولا تدينوا بها.
Na'am. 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 To fa. Na'am. Na'am. Biha.
Ibn Abil Hadidi yake cewa saboda haka aka samu hadisai ƙirƙirarru masu tarin yawa, yamma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ƙarya ya zama yayi.
Alaihi wa alihi wasallam.
Ya ce musiba ba a nan ta tsaya ba. Wannan dai yana nakalto abin da Mada'ini ya faɗi a cikin Al-Ahdas ne.
Ni ya rubuta a na'am.
Yake cewa musiba ba nan ta tsaya ba, malaman fiqhu da alƙalai da gwamnoni maulana da sarakuna duk sai aka ɗauro akan waɗannan hadisan na ƙarya.
Na'am.
Ya ce kuma mutanen da suka fi girma gurin shuka bala'i da musiba akan wannan su ne alarammomi masu riya, Saboda zai bayyana zahiri shi bawan Allah ne, mai riko da addini ne, sai ya ƙirƙiri hadisan ƙarya saboda ya samu Nashi kaso a gurin shugabanni.
Na'am, nashi kaso.
Saboda yanzu ya zama cewa Maulana, ya zama cewa yanzu ya tashi daga alaran mazalla Maulana, ya koma Alhaji Malam Maulana.
Bawan Allah.
Sai ya zama cewa sun samu dukiyoyi da gonaki da mukamai Maulana. Mushkila, musiba ba a nan take ba. Ya ce har waɗannan hadisan na ƙarya suka faɗa hannun masu addini.
Bayan su ba su
Ba su sani ba, suka faɗa hannunsu. Su waɗannan masu addinin ba sa yi ma manzan Allah ƙarya, kuma ba su yarda a yi ma manzan Allah ƙarya ba. Amma da waɗannan hadisan suka zo da ta'abirin Imam Ali, sai suka ce sahabbai suka faɗi, wane da ya faɗi ya ga manzan Allah, ya ji da manzan Allah.
Ya zauna tare.
Faqabaluha wa rawawha, sai suka karɓe su, sai suka ruwaice su. Yake cewa suna tsammanin cewa waɗannan hadisan gaskiya ne. Da sun san cewa ɓata ce, da ba su ruwaici hadisan ba, da kuma al'umma ba su addinantu da su ba.
Na'am. Saboda waɗansu ma da suka yi aiki da hadisan kallon haddasu malam wane cikin ruwayan.
La Maulana, abin ga ya faɗi a yi, ban karanta ibara ba ne, ya faɗi malamai sun yi ma hadisi aiki, ya ce amma aikin su fa kafin su kai ga sahabi ne. Suna zuwa gurin sahabi sun kai gurin jan fenti Maulana, ba wani binciken da za a yi, kawai da an je gurin sahabi hadisi ya inganta, wassalamu alaikum. Ya ce sun yi ma hadisi aiki malamai, amma ku sani wallahi da su iya sahabbai suka tsaya ba, kana zuwa kan sahabi ba magana Maulana, radiyallahu anhum wa radu anhum.
To fa.
Wannan abin da Mada'ini ya faɗi yanzu zai ƙara tabbatar da cewa abin da Imam Ali alaihi salam ya faɗi malamai da yawa sun tabbatar da shi. Za a haska mana ibarar shi. Yake cewa wa qad rawa Ibnu Arfa, wa huwa min akabir al muhaddithin wa a'lamihim, fi tarihihi ma yunasibu hadha al khabara, wa qala inna akthar al ahadith al mawdu'a fi fada'il as sahaba iftu'ilat fi ayyam Banu Umayya taqarruban ilayhim bima yazannuna annahum yarghumuna bihi unufa Bani
Hashim.
Yake cewa Ibnu Arafa, wanda yana daga cikin manya-manyan malaman hadisi da alamomi a duniyar hadisi, a tarihin shi ya nakalto hadisin da yake tabbatar da wannan abin da Mada'ini ya faɗi, cewa hakika mafi yawan hadisan ƙarya da aka ƙirƙira akan falalar sahabbai an ƙirƙire su ne a lokacin Banu Umayya, saboda a nemi kusanci a gurin su.
Banu Umayya, na'am.
Su kuma Banu Umayya suna ganin wannan abin shine za su yi su bakanta ma Banu Hashim rayuwa.
Ajab.
Bayan nan Ibn Abil Hadid ya yi ta'aliki akan cewa amma fa wannan aikin da Mu'awiya ya yi, kada masu karanta wannan abin su ɗoka wai akwai saɓani tsakanin khalifa na farko da na biyu da na uku da Imam Ali. Ya ce lala, wannan Mu'awiya ne ya zo da program ɗin shi. Saɓanin da yake tsakanin Imam Ali alaihi salam da su, ba laifi ibara ɗin ya kamata in karanta ta, Malam Mustapha. Ya zama ba daga baki na suka ji ba Maulana. A haska mana ibarar shi. Yake cewa qultu wala yalzamu min hadha an yakuna Aliyun yasu'uhu an yadhkura as-sahaba wal mutaqaddimuna alayhi bil khair wal fadl. إلا أن معاوية وبني أمية كانوا يبنون الأمر من هذا على ما يظنونه في علي من أنه عدو من تقدم عليه، ولم يكن الأمر في الحقيقة كما يظنونه، ولكنه كان يرى أنه أفضل منهم، وأنهم استأثروا عليه بالخلافة من غير تفسيق منه لهم ولا براءة منهم. Ibn Abil Hadid yake cewa sai dai duk wannan abin da muka faɗi, ana cewa a kawo ƙirƙir falalar Usman, a ƙirƙir falala a Khalifa Abubakar, wawa ila akhir alqa'ima da sauran sahabbai, yake cewa wannan baya lizinta Imam Ali alaihi salam yana muna nama, baya jin daɗi ya ambaci falalar sahabbai da waɗanda suka wawace shi, ko a faɗi alkhairin su da falalolin su. Yace Muawiya ne wannan zaton da Banu Umayya.
Wannan aikin Banu Umayya ne.
Wannan aikin Banu Umayya ne. Suna ƙoƙarin su nuna Imam Ali alaihi salam yana da matsala da waɗancan. Yake cewa amma a hakikanin al'amari ba wannan matsalar. Me matsala? Ibn Abil Hadid yake ce matsala kawai shine Imam Ali, a itikadin Imam Ali, Imam Ali yana ganin matsayin shi yafi na kowane sahabi. Kuma Imam Ali yana ganin halifanci hakkin shi ne. Ibn Abil Hadid ya faɗi Wannan kuma hakika ta tabbatatta, kuma masu kallon mu in suka bi shirin mu na sanin shi'anci za su za ka zan kawo zantuka masu yawa a wannan shiri din wanda Imam Ali ya faɗi khalifanci hakkin shi ne. Saboda haka Ibn Abil Hadid yake cewa wannan kawai shine mushkilar da za mu ce tana tsakanin shi da magabata. Wannan a dunkule, a taƙaice, kada wani ya ce muna cewa akwai saɓani akai. La, Ibn Abil Hadid ya ba da amsa wanda yake malamin sunna ne. Za a haska mana littafin shi, Sharhu Nahjul Balaga, sunan marubucin littafin Abu Hamid Izzuddin Ibn Hibatullah Ibn Muhammad Ibn Muhammad Abil Hadid Al-Madaini, wafatin sa shekara ta 655, Darul Kutub Al-Ilmiya, Beirut, Lebanon, shekara ta 1418, wanda ya daidai da 1998, da ba'a ta farko ta hakikin Muhammad Abdulkarim Namari, juz'i na 11, shafi na 24 zuwa shafi na 27. Wannan hadisin da Imam Ali alaihi salam muka buɗa da shi da duk waɗannan bayanan da sauran bayanan da muka tsallake saboda sauri, duka al'umman musulmi za su same su a wannan gurin. Zan ƙara faɗi mujaddadan, Ibn Abil Hadid mu'tazili ne, ba ɗan Shi'a ba ne. Wannan kuwar da salafiya suke yi da ihu da cewa ɗan Shi'a ne, la, malamin sunna ne shi ma.
na
Wannan aka bi shirinmu na sanin shi'anci, amsa shi za ta bayyana a fili cewa Ibn Abil Hadid al-Mu'tazili malamin sunna ne, ba malamin Shi'a ba. Wannan a dunkule, Malam Mustapha, muƙaddima ta shiga a gurguje wadda za ta taimaka mana gurin amsa tambayar ka, wanda wannan makaɗa'in yana tabbatar mana da cewa kada'an Banu Umayya sun sa an ƙirƙiri hadisai.
cikin wancan bahasi sun yi ƙoƙari wajen ƙirƙiran hadisai na
La aƙalla yanzu ya tabbata cewa Banu Umayya sun sa an ƙirƙiri hadisai. Nan gaba kuma za mu yi ta kawo dalilan da hujjoji har ya zama cewa masu kallon mu sun samu yaƙini da natsuwa cewa abin da muka faɗi kada'an gaskiya ne. Wannan a dunkule, a taƙaice, Malam Mustapha.
Na'am. Malam, sai kaman tambaya ta shine, wani irin dalili ne ya ɗauki Banu Umayya wajen ƙirƙiran hadisai? Kuna ganin menene musabbabi a ƙirƙiran hadisan Banu Umayya ko kuma canza ma hadisai ingantattu ma'ana?
So Malam Mustapha, akwai dalilai masu yawa, amma a iya bincike na akwai muhimman dalilai guda uku. Na farko, Banu Umayya suna da wani tambari da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi musu, wanda yake zai hana su su cimma bukatunsu na duniya matuƙar ba su goge wannan alama da tambarin da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi musu ba. Saboda haka in suna so su goge wannan tambarin, akwai buƙatar a ƙirƙiri hadisai na ƙarya, ko da za su wajabta a sauke matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga matsayin shi na hakika, saboda su kare menene?
Wannan martabansu, na'am.
mutuncinsu Da martabarsu. Sai ya zama a lokaci ɗaya, tunda ba za su iya goge wannan tambarin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da wannan alamar tambayar da manzon Allah ya musu kai tsaye ba, bari yanzu su rage ma alamar ƙarya, su rage ma alamar ƙarfi, ko kuma su mai da wannan alamar ɗaukaka da daraja a gurin su bata wata ma'ana ta yadda maimakon ka ɗauke shi a matsayin manzan Allah ya wa Banu Umayya alamar tambaya, sai ka kalli wannan alamar tambayar da manzan Allah ya ma Banu Umayya a matsayin karama da daraja a gurin Banu Umayya.
alaman ƙarfi, na'am. Na'am, su bata wata ma'ana daban.
Wannan dalili na farko.
Na farko kenan.
Dalili na biyu, suna so su kawar da iyalan gidan manzan Allah a bayan ƙasa, su kawar da su, su kawar da ambatansu gabaki ɗaya. Sannan manzon Allah ya faɗi hadisai masu yawan gaske akan falalolin iyalan gidan shi, wanda baya da sauƙi kai tsaye su iya kawar da wannan. Saboda haka suna da buƙatar su hana iyalan gidan manzon Allah magana, su hana watsa falalolin iyalan gidan manzon Allah, sannan a ƙirƙiri hadisan ƙarya masu taushe falalolin menene?
Wannan matsayi na Banu Hashim,
Matsayi na iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan dalili na biyu.
Na biyu kenan.
Dalili na uku, yanzu kaga bayan sun goge ma kansu alamar tambaya, sun kawar da iyalan gidan manzon Allah, sannan suna so su daga kansu.
kuma matsayin Ahlul Bait, na'am.
Saboda haka akwai buƙatar, tunda su manzon Allah bai faɗi komai a kansu ba, Akwai buƙatar yanzu a nakalta ma manzon Allah, a ce manzon Allah ya ce wane ma yana da mukami kaza, manzon Allah ya ce duk wanda ya ƙiyayya da wane zabaniyawa za su shashi wutar jahannama, manzon Allah ya ce wa wa wa. Saboda menene? Akwai buƙatar su ɗaukaka kansu, saboda sun san ba wata hanya a cikin al'ummar musulmi da za su ɗaukaka kansu irin a ce musu manzon Allah ya
Manzon Allah ya ce a kansu, wannan ɗaukaka.
Saboda haka sauran sahabbai masu goyon bayan Imam Ali alaihi salam an hana su magana a lokacin. Malaman fada an shigo da su fada, sauran sahabbai kuma a wannan lokacin babu su, sun tafi. Kaga musamman ma mun faɗi sauran muhajiruna da ansar ɗin da suka rage, Yazidu yasa aka kawar da su, maulana. Yazidu yasa aka kawar da su. Wannan a dunkule, Malam Mustapha, a dalilai guda uku da za mu iya faɗi cewa waɗanda suka sabbaba Banu Umayya su ɗauki wannan matakin da suka ɗauka.
Na'am. Akan makalla, to ko za a iya buga mana misali dangance da shi kamar dalili na farko da kuka ce suna da wani tambo ne da manzan Allah ya faɗi na aibi a kansu, shi yasa suka yi ƙoƙari wajen ƙirƙiran hadisai. La'alla ko za ku buga mana misali don mai kallon mu zai so ya ji wani irin aibi ne gare su wanda har suke ƙoƙarin su ɗaga matsayinsu da ƙirƙiran hadisi.
Wanda kuma zai jawo su kada da su tauye darajar alkhatam sallallahu alaihi Wannan kuma kafin mu tabbatar, ta nan za ka ga su wane ne a cikin al'ummar musulmi suke tauye darajar manzan Allah.
wa sallam. Na'am.
Yaran Banu Umayya. Kuma za mu kawo a haska muna hadisi na farko. Bari mu je Sahihu Muslim, maulana. Mun je Sidratul Muntaha, maulana. Za a haska muna wannan hadisi mai namba 2604. Yake cewa an Ibn Abbas qala kuntu al'abu ma'a sibyan. فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم فتواريت خلف باب، فقال فجاء فحطأني حطأة. وقال اذهب ودعوا لي معاوية. قال فجئت فقلت هو يأكل. قال ثم قال لي اذهب فدعوا لي معاوية.
Muawiya, na'am.
قال فجئت فقلت هو يأكل. فقال لا أشبع الله بطنه. Wannan hadisi na farko.
Na'am, kuma hadisi ne a cikin Sahihu Muslim, ingantaccen littafi.
Sahihu Muslim, maulana. Wannan in zagi ne, Muslim ya zagi. Yake cewa Ibn Abbas yake cewa ya kasance yana wasa tare da yara, sai Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo ya tura shi ya kirawo mishi Muawiya.
Muawiya Ibnu Abi Sufyan.
Ya ce je ka kirawo min Muawiya. Ibn Abbas ya ce sai na tafi na gaya min Muawiya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana kiranka. Sai ya ce ka je ka gaya ma manzon Allah abinci nake ci.
Tofa.
Ibn Abbas ya dawo ya ce ma manzon Allah ya ce abinci yake ci. Manzon Allah yake ce mai je ka ce ma Muawiya ina neman shi. Ibn Abbas ya koma ya ce Muawiya, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce yana neman ka. Fakultu ya ce sai ya gaya mishi, ya ce je ka gaya mishi abinci nake ci, har yanzu ban gama cin abinci ba. Ibn Abbas ya dawo ya gaya ma Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam na biyu Karo na biyu cewa ya ce abinci yake ci.
Marra na biyu kenan. Tofa.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa la ashba Allahu batna, kada Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya ƙoshi da abinci.
Tofa.
Bari mu haska ina wannan littafin hadisin ya zo kafin mu yi taliki.
Na'am.
Sahihu Muslim na Ibn Muslim baya buƙatar tarifi, maulana. Wannan littafin bugun Ihya Itirasul Arabi ne, Beirut, ta hakikin Muhammad Fuad Abdul Baqi.
Shi sananne.
Baban man la'anahu nabi aw sabbahu aw da'a alaihi wa laysa huwa ahlan lidhalika kana lahu zakatan wa ajran wa rahma. Juz'i na 4, shafi na 2604.
Na'am.
Wannan hadisin yana nuna cewa Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi ma Mu'awiya alamar tambaya ta hanyar yi mishi addu'a da kar ya ƙoshi, kuma har ya bar gidan duniya bai taɓa cin ya ci abinci ya ƙoshi ba.
Ajab.
Bai taɓa ƙoshi ba.
Sai dai a yi ta cin abincin.
Sai dai ya ta ci ya bari, Sai dai ya ce ya ci kaza, ya ci nama har ya gaji, kamar yadda Ibn Kasir yake faɗi.
ƙaƙƙautawa.
Bari mu bari nan gaba za mu kawo ya yake cin abinci. Ibn Kasir zai faɗi da kanshi, kar yanzu in faɗi wani ya ce na zagi sahabi, maulana. So wannan a dunkule sai ya zama cewa wannan wata alama ce, alamar tambaya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi ma Muawiya.
Ta cewa ya bar shi da alama wadda har duniya ta tashi za a aka tambaya me yasa Muawiya baya ƙoshi, za a ce manzon Allah ya aika yana ta kiran shi, alhali a Alƙur'ani Allah ya ce ku karɓa kiran manzon Allah, shi kuma ya ce a gaya ma manzon Allah abinci yake ci.
Menene dalilin? Na'am, baya ƙoshi. Shi kuma ya ce abincin Istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyi.
Yawa.
Na'am.
Yawa, malam, ka kawo aya ɗin.
Wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annakum ilayhi tuhsharun.
Maulana. Malam, ka kyauta. Kaga Allah ya ce ku karɓa kiran manzon Allah.
Iza da'akum lima yuhyi.
Da ya gaya ma manzon, aka ce mai manzon Allah yana yanzu. Dan Allah ka kaddara, Malam Mustafa, ko mu yanzu yan ku cika ba mu da bakuwa ba. Yanzu dan Allah ba abin murna ba ne kana zaune nan a ce ma Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam yana kiran ka?
Ai Akar makalla, ko wani babban sahabi ma.
Maulana, mutum ka kai Sidratul Muntaha, Maulana. Amma a ji a ce mai manzon Allah yana kira, ko ga ma manzon Allah abinci nake ci. Manzon Allah ya sake aikawa, la aƙalla ya je ya ji menene Alkhatam yake kiran shi a kai. Wannan yana nuna al'amari ne babba, ba na wasa ba. Wannan alama ta farko da Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ya yi ma mutum ɗaya daga cikin wadda suka ƙirƙira hadisai, kuma za mu kawo hadisan da suka ƙirƙira daidai da ita da kuma tawilin da malaman salafiya suka yi, suka kare Banu Umayya, suka sauke daraja Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam.
Banu Umayya, na'am.
Za mu kawo, Malam Mustapha.
Saboda wannan maganar da manzo Allah ya faɗi, su yi ƙoƙarin su canza ma'anan shi.
Yanzu ai sun shiga tsaka mai wuya ne tsakanin ko dai su kare darajar manzon Allah ko su kare darajar Muawiya.
To kuma ga ubangidansu an bashi alama.
Saboda haka sai ya zama da Muawiya ya zama ya kirkira musu hadisai, sai suka sauke darajar manzon Allah, suka ɗaga darajar Muawiya. Za mu karanta zantukansu ba ƙari ba. Shi yasa duk aka yi magana zaka ji sun ce ma manzon Allah mutum ne kamar kowa. Wannan aƙidar mai da manzon Allah mutum kamar kowa, Banu Umayya suka ƙirƙira, kuma yaran su salafawa, ba da su nake ba, da malaman salafiya nake magana. Yawa, ba na magana mutumin da yake salafanci ko izala ko wahabiya ba, lala, malaman su na gaske sun san me nake cewa.
Waɗanda su la'alla masu suna da masaniya akan abin da suke yi.
Malaman su sun sani mana, malaman su sun sani mana. Akwai malaman su da su a wannan hadisin, wasu su suka tsere suka ƙi faɗi, wasu suka kawo hadisin suka cire la ashba Allahu batnahu, wasu suka sauke darajar manzon Allah suka ɗaga ta Muawiya. Kuma duka za mu kawo mu karanta. In aka yi magana a ce sahabi ne, dole mu daga darajar shi.
Ba magana sahabi
Amma an manta da wane ne Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Shi kuma wanda yi magana manzon Allah ne.
Me yasa za a ɗaga darajar wani a tauyata Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Allah karim. Wannan misali na farko.
To,
Misali na biyu, Malam Mustapha.
To insha Allah, akar makalla, da yake lokaci yana yana ƙoƙarin ya mana.
La mushkila, insha Allah. Zama na gaba insha Allah.
Insha Allah.
Malam Mustapha.
Masu kallon mu masu daraja, kun dai ji yadda malam yayi ƙoƙari ya ka mana misalsalai, amma dai lokaci bai ba da dama ba. Insha Allah sai dai a yi haƙuri a tarbe mu zama na gaba. Za mu je hutun takaitaccen lokaci insha Allah.
Gaishe ka ya Ahmad Sani jika abu.